Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin So Bayan Rai, wallafar Maryam Ahmad Faki. Barista Jamal bai samu wata matsala a gurin Abban Minal ba don cewa ya ba shi damar zuwa gurinta. Wani dalili ne yasa Barista Jamal ya ƙara samun confidence gurin tunkarar Minal. Ganin irin takurawar da yake mata yasa ta fara neman mafita, don ta san a kowane lokaci idan abbanta ya tambaye ta sanda iyayen Barista Jamal za su zo a yi maganar auren su, bata san me za ta ce masa ba, don har yanzu shi abban nata bai san bata amince da soyayyarsa ba. Gara tun wuri ta yi wa tufkar hanci. Hakan yasa yau ta shirya, bayan ta gama aikin ta, ta nufi ofis ɗin Barista Jamal ɗin. Ta zauna suka yi magana yadda zai fahimce ta. Ta kawo masa hujjojin da ta san zai gamsu da su akan ya rabu da ita, sannan ta faɗa masa kalmomi masu kwantar da hankali ga wanda in ka faɗa masa kalaman da ba su yi masa daɗi ba zai ji daɗin saurare. Babu laifi bayanin da Minal ta yi masa ya sa ya gamsu da bayananta, har yake ji zai iya haƙura da ita. Duk da bayan da zai yi ne yasa zai haƙuran, amma har yanzu yana jin santa a cikin zuciyarsa. Ya san in ya bawa zuciyarsa haƙuri, a hankali zai rabu da santa, duk da ya san abu ne mai matuƙar wahala a gurinsa. Ganin irin tashin hankalin da Barista Jamal ya shiga ya sa Minal ta ji babu daɗi a ranta. Ita kanta ta tabbatar da irin san da yake mata, sai dai babu yanda za ta yi ne da ta amince da shi ko don irin san da yake mata. Abin takaici, har yanzu Allah bai sa mata sansa a cikin zuciyarta ba, sai tausayinsa kawai da take ji. Tana mamakin yadda mutane suke faɗawa wani hali a dalilin su. Shi yasa ma har yanzu bata mai da hankalinta a gurin yin soyayya da wani ɗa namiji ba, ko don har yanzu bata kamu da son wani ɗa namijin bane da za ta faɗa cikin ƙalubalen soyayya, ta tambayi kanta a ranta. Shiru ne ya ratsa tsakaninsu, kowa da irin tunanin da yake yi a cikin zuciyarsa. Cikin ƙarfin hali barista ya kau da shirin da cewa, "Shikenan barista, zan yi ƙoƙarin sa wa zuciyata haƙuri akan sanki, dan na san ba ƙaramar wuya zuciyata za ta sha ba kafin ta iya cire sanki a cikin zuciyata. So yana da sauƙin shiga amma yana da wahalar fita. Ina so ke ma ki sa na addu'arki, Allah ya sa sanki ya fitar min a cikin zuciyata cikin sauƙi. Zan haƙura da ke ne saboda ke kika buƙaci hakan. A rayuwata ba na so na takura ma wani ɗan adam akan ya so ni, kamar yadda ni ma ba zan so a takura min akan na so wata ba. Na san so Allah ne yake sa shi a cikin zuciyar wanda ya so a kuma lokacin da ya so. Ba zan ga laifinki ba Barista Minal, dan baki amince da soyayya ta ba, duk da kina ƙoƙarin ɓoye min hakan a zuciyarki. Na san Allah ne bai nufa zaki so ni ba. Hakan da kika yi ya sa mutuncinki ya ƙara ƙaruwa a idanuna. A ƙarshe ina miki fatan alkhairi. Allah ya zaɓa wa kowa abin da ya fi zama alkhairi. Sannan ina miki fatan alkhairi a rayuwarki." Jikin Minal ne ya yi sanyi da irin kalaman da Barista Jamal ya yi amfani da su wajen furta mata su, haɗi da tausayinsa wanda har suka yi ƙoƙarin sanyayar mata da sassan jikinta. Ta san zai rabu da ita ne ba don zuciyarsa na son yin hakan ba, sai dai zai yi hakan ne don baya son ya takura mata. So kenan hana ganin laifi. Ta ce, "Na gode da fahimtata da kai Barista Jamal. Na kuma ji daɗin addu'ar da kai a gare ni. Hakan ya ƙara tabbatar min kai mutum ne na gari. Ina wa madam murnar samun ka da ta yi, don ba ƙaramin dacewa ta yi ba. Ina maka addu'ar Allah ya ci gaba da zaunar da kai da madam lafiya, ya kuma ci gaba da taimakon ka ayyukanka da rayuwarka baki ɗaya." Bai san lokacin da murmushi ya subuce a fuskarsa ba, duk da halin da yake ciki na damuwa. Ba ƙaramin jin daɗin addu'ar ta yayi ba a gare shi. Ya ce, "Na gode Barista Minal, Allah ya taimake mu baki ɗaya." Minal ce ta amsa masa da cewa, "Kar ka damu Barista Jamal." Haka ta zauna a gurin barista suka ci gaba da tattaunawa akan wani case wanda ita Barista Minal ɗin da shi Barista Jamal ɗin za su fafata akan case ɗin. Ganin yadda lokaci ya tafi yasa ta yi masa sallama ta koma ofis ɗinta ta ci gaba da aikace-aikacenta. Zaune suke a wani katafaren falon Alhaji Umar suna hira irin ta abokanai, yayin da aka ƙawata kayan motsa baki a gaban su kala-kala. Tattaunawa suke yi akan harkar kasuwancin su da irin matsalolin da ake fuskanta a yanzu a harkar business. Bayan sun gama tattaunawa ne Dadi ya mai da hankalinsa gurin Abban Minal ya ce, "Alhaji Sani, akwai abin da yake damuna akan yaron nan Ahmad. Tun ina ɗaukar al'amarin da wasa sai ga abin yana so ya zama babba. A yi mutum baya jin magana." Abba ya ce, "Wai mai Ahmad ɗin yayi ne Alhaji?" Sai da ya ja ɗan ƙaramin tsaki kana ya ɗaura da cewa, "Me ma bai yi ba, kamar Ahmad a yi ta fama da shi akan maganar aure yana kaucewa sai ka ce wanda aljana ta aura." Dariya Abba ya yi jin abin da Dadi ya ce, wai ko aljana ce ta aure Ahmad ɗin. Ya ce, "Alhaji, babu wata aljana da ta aure shi, kawai dai lokaci ne bai yi ba. Idan lokaci ya yi kana zaune da kansa zai zo ya faɗa maka ya samu matar da yake so."
Cikin takaici Daddy ya ce, "Alhaji Sani, wani irin lokaci kuma? Na san komai lokaci ne, amma in dai ta ɓangaren Ahmad ne, ina ganin bai da ranar da zai tsayar da matar aure. Tuntuni nake nuna masa ɓacin raina ni da mamansa, amma kamar bai san muna yi ba. Tsakani da Allah, kullum yaron nan girma yake yi, amma bai san hakan ba. Idan aka yi masa magana sai ya ce har yanzu bai samu wacce ta yi masa ba. Idan ba ruwan ido zai tsaya yi ba, a ce duk faɗin garin Abuja da kuma 'yan uwa duk babu yarinyar da ta yi mishi, wannan ma ai iskanci ne. Shi yasa ni nake ganin zan zaɓa masa wacce ta dace da shi in haɗa su aure, tunda shi ruwan ido ba zai bar shi ya tsayar da hankalinsa ya zaɓa ba. Kaga shi kenan na yi maganin sa." Murmushi Abba yayi, kana ya ce, "Haba Alhaji, ai ba a yi haka ba. Ɗana mai class ne, ba za a yi masa auren dole ba gaskiya. Kawai a bar shi ya zaɓi wacce ta yi masa a ransa. Yaran nan duk haka suke, sai dai a yi ta haƙuri da su, mi ta yi musu addu'a. Yanzu ba ga Minal ba, ni kaina rashin fitar da mijinta na damuna wallahi. Duk mazan da suke zuwa gurina suna neman izini na da kuma wanda suke tunkarar ta kai tsaye, amma har yanzu ta ki tsai da hankalinta ta duba wanda ya dace da ita. Kaga kuwa ai gara Ahmad tun da shi namiji ne, amma mace rayuwarta takaitacciya ce akan ɗa namiji. Sai dai kawai mu ci gaba da yi musu addu'a, Allah ya zaba musu nagari." "To amin dai. Ka ce da Ahmad ɗin da Minal ɗin duk jirgi ɗaya ne ya kwaso su, wannan shi ake cewa like brother like sister." Dariya suka yi gaba ɗayansu. Daddy ne ya kalli Abba ya ce, "Alhaji Sani, idan babu damuwa zan nemi wata alfarma a gurinka akan Minal." Ya ce, "Haba Alhaji Umar, ai ka fi ƙarfin neman alfarma a gurina akan Minal. Kai ma fa yarka ce, ko menene shi zaka iya yi wa Minal a madadina, don ita ma yarka ce, ko ba haka ba? Ka faɗi kowace irin alfarma ce, in dai bata fi ƙarfi na ba zan yi maka ita. Murmushin jin daɗi Daddy ya yi, kana ya ce, "Alhaji, dama yanzu ne na yanke shawara akan yaran nan Minal da Ahmad. Me zai hana mu haɗa su aure tunda su sun kasa tsayawa su zaɓi wanda ya dace da su? Na san insha Allahu idan muka haɗa su aure ba za a samu wata matsala ba, sai ma ƙarin zumunci da muka haɗa a tsakaninmu. In dai babu damuwa, ina nema wa Ahmad auren Minal, amma ina so kafin mu zartar da wannan hukuncin ka tambayi ita Minal ɗin ko a yanzu akwai wanda ta tsayar. Idan har ta tsayar da wanda take so, to Alhaji kawai ka ƙyale ta ta auri wanda take so ɗin. Idan kuma bata tsayar ba, sai ka gabatar mata da wannan maganar. Amma Alhaji, ka tambaye ta ko tana ra'ayin Ahmad ɗin, dan ba zan so a takura mata ba." Tunda Daddy ya fara magana, Abba ya fara tunani a zuciyarsa game da alfarmar da yake nema a gurinsa. Ya san Daddy ya wuce ya nemi alfarma a gurinsa ya ki masa ita, matuƙar yana da halin yi masa ita. Hakika zai yi matuƙar farin ciki idan har suka haɗa Minal da Ahmad aure, ko don ƙarin zumuncin da ke tsakaninsu da kuma dace da ‘yarsa ta yi da samun miji na gari. Sai dai fargabarsa ɗaya bai wuce yadda zai tunkari Minal da maganar haɗa su aure da Ahmad ta nuna ba ta son shi ba. Wannan shine abin fargabarsa, dan ba zai iya tunkarar Daddy ya ce masa Minal ba ta yi na'am da maganarsa ba. Ya san Minal mai yi masa biyayya ce a duk umarnin da ya bata, ko da kuwa bata so, sai dai ba zai so ta yi masa biyayya akan umarninsa ba idan har bata so. Shi kansa yanda yake son Minal a ransa ba zai so ya yi mata auren dole ba, ya fi so ta zaɓi mijin da take so da kanta. Ta wani ɓangaren kuma yana ganin a addini dama a auren farko uba shi ya fi dacewa ya zaɓa wa 'yarsa miji na gari kamar yadda musulunci ya tanada. Daɗin daɗawa kuma ya san cewa Ahmad yana daga cikin irin waɗanda ya dace ya zama mijin 'yarsa don yana da halaye na gari. Da wannan ya samu ƙarfin yin magana da cewa, "Wannan ai ba matsala ba ce Alhaji, insha Allahu zan yi wa Minal magana idan na koma. Sai dai Alhaji, kana ganin babu wata matsala a ɓangaren Ahmad ɗin idan ya ji an ce an zaɓar masa mata, alhali ba shine ya ganta ya ce yana so ba? Alhaji, namiji fa ba a tirsasa shi ta dole akan ya auri wacce ba shi ya gani ya ce yana so ba. Mace ita ce ake iya takurawa saboda ita tana da rauni. Shawara ta Alhaji, ka fara neman shawara Ahmad ɗin ka ji ta bakinsa. Ina ganin hakan ne zai fi dacewa." Nisawa Daddy ya yi, kana ya ce, "Ban ƙi ta taka ba Alhaji, zan yi wa Ahmad ɗin magana, amma in dai ya nuna har yanzu bai tsayar da wacce yake so ba, to tabbas Minal ita ce za ta zama matarsa in har ita ta amince da auren nasa. Idan na biye wa Ahmad haka zai yi ta zama babu aure, in dai na isa da shi dole ne ko ya bi umarni na." Abba ya ce, "Allah ya tabbatar mana da alkhairi." Haka suka ci gaba da hirarsu irin ta abokanai, kana Abba ya yi wa Daddy sallama ya tafi. Minal ce sanye cikin wata doguwar riga da aka yi wa kwalliya da adon duwatsu kalar baka, yayin da ta yane kanta da gyalen kayan. As usual yau ma simple makeup ta yi, amma hakan bai hana ta yin kyau ba. Wani flat shoe ta saka, ta sako daga bene ta nufi ɓangaren Ummi. Sallama ta yi yayin da ta karasa kusa da Ummin ta zauna. Amsa mata Ummi ta yi, ta mai da kallon ta gare ta.
Kwantar da kanta ta yi a cinyar Ummi tana limshe idanuwanta. Ummi ce ta ce, "Ke wai Minal, yaushe zaki girma ne? In kika yi wani abun ko Zi Baby ba za ta yi shi ba. Wai ke har yanzu baki san kin girma ba ne? Yanzu wannan cinyar ta kanwar ki ce kawai. Eh, san jikin kike yi, ki fitar da miji ki yi aure, sai ki je can ki ta yi masa shagabar taki da kike so. Ko da yake ba laifin ki ba ne, laifin abban ki ne da kullum yake ɗaukar ki kamar yarinya. Gwara dai ki rage wannan san jikin naki, dan ba kowanne namiji ba ne zai biye miki a hakan." Bude idanuwanta ta yi, kana a hankali ta fara magana da cewa, "Yanzu Ummi, dan na kwanta a cinyar ki shine na yi laifi? Ni ban ga girman da na yi ba. Idan ban muku shagwaba ba, wa zan yi wa Ummi? You are my happiness." Murmushi Ummi ta yi, kana ta ce, "Wai ba fita zaki yi ba ne, amma na ga kin nemi guri kin zauna?" Tashi ta yi daga jikin Ummi, kana ta ce, "Na shirya Ummi, bari in je sai na dawo." "Yauwa Minal, gara ki daure ki leƙa, in dai muka yi waya da Hajiya Hauwa'u ko muka haɗu sai ta yi min ƙorafin ba kya zuwa gidansu. Ga Fa'iza ma, yaushe rabanki da ki leƙa gidanta? Ya kamata dai ki daure ki dinga zumunci." Minal ta ce, "Insha Allahu Ummi, zan dinga ƙoƙarin zuwa. Kin san yanayin aikin namu ne babu lokaci, amma in dai na samu lokaci zan dinga leƙawa gidan 'yan uwa da abokan arziki." Tana gama faɗar haka ta fara tafiya tana cewa, "Sai na dawo Ummi, Z Baby ba ta nan, da mun tafi tare." Ummi ta ce, "Sai kin dawo, Z Baby na Islamiyya, ki gaishe da su kin ji." Tana fita ta shiga motar ta ta nufi gidan su Ahmad. A falo ta samu Mami ita da Anti Fa'iza suna hira. Sallama ta yi ta karaso cikin falon. Da fara'a Mami ta amsa mata, kana ta ce, "Wa nake gani haka kamar Minal?" Murmushi Minal ta yi ta ce, "Ni ce Mami." Karasowa ta yi ta tsugunna ta gaida Mami, kana ta zauna kusa da Anti Fa'iza, ita ma ta gaishe ta. Hararrar wasa ta yi mata ta ce, "Ai ni ba zan amsa ba Minal, fushi nake yi da ke. Yaushe rabon da ki taka kafar ki je gidana? Ko nan na zo ba ma haɗuwa da ke. Sai dai in na je gidan Ummi ne in na yi sa'a nake ganin ki." Dariya Minal ta yi, kana ta haɗa hannu biyu ta ce, "Tuba nake Anti Fa'iza, aiki ne baya bari na in fita, amma insha Allahu idan na samu lokaci zan zo. Ina su Mahmud da Aisha?" Ta ce, "Sai kin zo gidana shine zan haƙura." Mahmud kuwa sun fita shi da uncle ɗinsa Ahmad. Jin an ambaci sunan Ahmad ya sa Minal ta kama bakinta ta yi shiru. Mami ta ce, "Ni ma da na yi fushi da Minal tunda ba ta zuwa, amma yanzu tunda ta zo na haƙura." Murmushi Minal ta yi ta ce, "Allah Mami, ba na samun lokaci ne shi yasa." Mami ta ce, "Ai na haƙura tunda da kin zo, amma dai ko yaya ne Minal, a daure a dinga leƙo mu idan aka samu lokaci. Allah ya taimaka kin ji." "Amin Momi, zan dinga leƙowa insha Allah," cewar Minal. Mami ta ce, "Allah dai ya bada iko." Anti Fa'iza ce ta miƙe tana cewa, "Amin dai Mami, yanzu dai Minal kin wanke laifinki a gurin Mami tun da kin zo. Ni ma da kin zo gidana shikenan zaki wanke laifinki a gurina, dan har daɗin su Mahmud kwanaki sai da ya ce min kwana 2 bai ganki ba, nake ce masa aikin kwana 2 baki zo ba." Minal ta ce, "Ki haƙuri Anti Fa'iza, zan zo insha Allah." "To Allah ya kawo ki lafiya, ina nan ina zuba ido," Anti Fa'iza ta faɗa tana barin falon. Mami ce ta ce, "Ya su Hajiyan da Aliyu?" "Suna nan lafiya, sun ma ce a gaishe ki." Ta ce, "Ina amsawa." Fitowa ta yi daga kicin shaƙe da kayan motsa baki a kan tire. Ajiye tire ɗin ta yi a gaban Minal, kana ta zauna kusa da ita. Hira suke yi jefi jefi yayin da hankalin su ke kan talabijin. Sallamar su Ahmad ce ta katse musu kallon da suke yi. Anti Fa'iza ce ta amsa musu sallamar tasu haɗe da yi musu sanda zuwa. Minal kuwa tunda ta ɗago kai suka haɗa ido da Ahmad, ta ga yana watsa mata banzan kallon da ya saba yi mata, ta yi saurin kau da idonta. Sauke Naznin ya yi wacce ke ɗauke a hannunsa. Naznin yar kimanin shekaru 3 jikin Anti Fa'iza ta je ta kwanta a kan cinyarta. Mahmud ne ɗan kimanin shekaru 6 ya tafi gurin Mami yana cewa, "Mami, kin ga uncle ya siya mana ice cream da sweet, ni kaɗai zan sha, ba zan san miki ba." Dariya aka yi gaba ɗaya yayin da Mami ta ce, "Ni ma ban ce zan sha ba, amma in na uncle ɗin ya ƙare ai na san guri na za a zo in ba da sweet da chocolate, ni ma ba zan baka ba." Anti Fa'iza ce ta yi dariya ta ce, "Ai kuwa Mami karki bashi tunda yana miki rowa." Ahmad ne ya ce, "Ka ƙyale su my boy, idan Mami ta hana ka ni ne da kaina zan siya maka." Duk wannan maganar da ake yi Minal bata saka baki ba, sai ma mai da hankalinta da ta yi gurin talabijin. Juyowa ta yi ta kalli Naznin ɗin, ta miƙo mata hannu da murmushi akan fuskarta ta ce, "Zo nan Naznin." Makale kafaɗa ta yi alamar ba za ta je ba. Dariya Anti Fa'iza ta yi ta ce, "Naznin, Anti Minal ɗin kike yi wa ƙiuya? Ai kuwa ba za ta sai miki chocolate ba." Kiran Mahmud ta yi ya zo gurinta ta zaunar da shi a kusa da ita. Minal ce ta ce, "Kyale ta Anti Fa'iza, babu ruwana da ita." Mamakin irin kallon da Ahmad ya yi mata take yi, har yanzu ta rasa dalilinsa a duk lokacin da suka haɗu yake mata irin wannan kallon, wanda hakan ke sa ta ƙara jin haushin Ahmad ɗin dan bata san me ta yi masa ba da yake mata irin wannan kallon. Wannan yasa take ƙara jin Ahmad ɗin na Fitar mata a rai saboda abin da yake yi mata. Ganin rashin dacewa da ta yi na rashin gaishe da Ahmad ɗin da bata yi ba, yasa a hankali ta ce, "Ina wuni, ya Ahmad?" Ko kallon inda take Ahmad ɗin bai yi ba, ballantana ta sa ran zai amsa mata gaisuwar tata. A ransa kuwa ba ƙaramin haushinta ne ya kama shi ba, wanda har yake jin tsanarta ta fara wanzuwa a zuciyarsa. A ganin sa rainin hankali ne da raini da za ta gaishe shi a lokacin da ta ga dama, alhali tuntuni ta san da zamansa a gurin. Zuciyarsa in ban da ziga shi da take yi akan ya je ya koya mata hankali ko ya samu sassaucin haushinta da yake ji, babu abin da take yi. Hakan da ya yi mata ba ƙaramin ɓata mata rai yayi ba, saboda ta tsana a yi disgracing ɗinta a gaban mutane. Miƙewa Ahmad yayi da niyyar barin falon. Mami ta ce, "Ahmad, wai baka ji Minal na gaishe ka bane?" Juyowa yayi ya kalli Minal ɗin haɗe da jefa mata wani banzan kallo ya ce, "Ban ji bane shi yasa, ya kike?" Ganin yadda bai amsa mata gaisuwar da ta yi masa ba, sai ma maida mata wata tambayar rainin hankalin da yayi, ta san yayi hakan ne don ta ji haushi. Hakan yasa ta yi shiru da bakinta ba tare ta amsa masa tambayar da yayi mata ba. Shi ma bai damu da amsawar ba, dan ya san kaɗan daga cikin wulaƙancinta ne. Sai kawai ya bar falon yana ayyana ran da Allah zai bashi ikon saukewa Minal abin da take takama da shi. A nan Minal ta wuna a gidan har Aisha ta dawo daga Islamiyya. Na Aisha ta zauna ta dinga yi wa Minal ɗin hira, kasancewar tasu ta zo ɗaya. Sai da yamma ta yi sannan ta yi haramar tafiya gida. Haka mami ta cika ta da kayan kwalliya da turarruka masu tsada da kamshi. Har wajen motar ta suka rako ta da mami da Anti Fa'iza da Aisha. Sai da suka ga ta bar harabar gidan kana suka koma cikin gida. Mai sauraro, wai wace ce Minal ɗin nan ne da ake magana a kanta? Minal dai ainihin sunanta shine Hafsat. Ya ce a gurin Alhaji Sani da kuma Hajiya Khadija. Asalin su Minal 'yan Kano ne, yanayin harkar mahaifinta ne yasa suka dawo Abuja da zama. Alhaji Sani su uku ne a gurin iyayensu, yana da kanwa a nan Abuja, wato Anti Suwaiba, tana auren wani babban ɗan kasuwa da yaran su biyar. Sai kuma ƙaninsu Uncle Mustapha da yake zaune a can Kano yana aikin gwamnati da yaransa guda biyu. Mahaifin Minal shahararren mai kuɗi ne kuma ɗan boko wanda gwamnati ke damawa da shi. Banda harkar siyasa da yake yi, yana kasuwanci a nan gida Najeriya da ƙasashen waje. Hakan ne ma yasa arzikinsa yake yalwata. Mutum ne shi da abin hannunsa baya rufe masa ido, yana da kyauta da tausayawa na ƙasa da shi tare da taimakawa 'yan uwansa. Hakan yasa mutane ke yaba masa. Alhaji Sani ya yi karatunsa ne a fannin political science. Ya taka matsayi da dama a harkar siyasa har ta kai ya koma Abuja da zama kasancewar mukamin da aka bashi a can. Daga baya ya fi mai da hankalinsa ga kasuwanci, ya je siyasar a gefe. Mahaifin Minal mutum ne mai sauƙin hali da taimakon 'yan uwansa da dukkan wani mabukaci. Hakan ya sa lokacin da yake kan kujerarsa ta mulki mutane sun ji daɗinsa a dalilin kyautata musu da yake yi. Mahaifiyarsa Hajiya Khadija ita ma mutum ce mai sauƙin hali da daɗin zama. Minal su uku ne a gurin iyayensu. Aliyu shine ɗa na fara a gurin iyayensu, ɗan kimanin shekaru 30 da haihuwa. Sai Minal kana kuma auta Zainab. Minal ta yi karatunta tun daga nursery har zuwa secondary. Bayan ta kammala ne Abba ya nema mata gurbin karatu a Harvard University da ke United States of America, inda ta je ta yi karatunta a kan law. Minal ta kasance yarinya ce mai nutsuwa da hankali, sannan babu ruwanta da shiga harkar da babu ruwanta. Tana da sauƙin hali da daɗin zama, kuma ba ta da yawan magana. To wannan shine takaitaccen tarihin Minal. Zaune suke a dining table suna cin abinci. Yaya Aliyu ne ya kalli Minal cikin tsokana ya ce, "Minal, wai yanzu a haka cin abinci kike yi kenan? Kina ɗiban abinci kamar ba kya so? Come on, maza ki ɗebi abinci ki ci sosai ko kya ƙara ƙiba." Z baby ce ta ce, "Yaya Aliyu, ai ni ina cin abinci sosai ko?" Murmushi ya ce, "A ki auta, ai ba kya wasa da cikin ki. Baki biyo antinki ba." Minal cikin shagaba ta ce, "Kai yaya Aliyu, yanzu a haka ne bana cin abinci, yanzu ma ji nake yi ciki na ya cika wallahi." Hararar wasa yayi mata ya ce, "Ga abincin nan kuwa kina ci, ai na ga alama kam." Ummi ce ta ce, "Yauwa Aliyu, ai gara ka yi mata magana ko za ta ji maganar ka. Kullum aiki na kenan akan rashin cin abincin Minal. Ita in ba kayan kwalama ba komai ba damun ta yayi ba. Na yi faɗan har na gaji." Abba ne cikin wasa ya ce, "Wai ban gane ba ne, ya naga kuna matsawa mama na a gabana, kuna ta yi mata faɗan cin abinci? Tunda haka nature ɗinta yake ba sai a ƙyale ta ba, in ban da ma abunku ba gashi ta ci da yawa ba." Murmushi Minal ta yi dan daman ta san Abba sai ya shigar mata. Ummi ce ta yi dariya da cewa, "Alhaji, kai dai baka so a yi wa Minal faɗa, amma kai ma ka san ba ta son cin abinci, shi yasa kullum ba ta kumari." Shi ma dariya Abba yayi ya ce, "Eh, a ƙyale ta haka nan, an fi son irin su."
Dariya suka yi gaba ɗayansu, haka suka ci gaba da cin abincinsu cikin wasa da dariya har suka gammala cin abincin. Kwashe kayan da aka yi amfani da su Minal ta yi ta kai kicin. Bayan ta dawo ne, Abba ce ta same shi a falonsa ita da Ummi. Miƙewa ya yi ya bar falon, yayin da Ummi ta tashi ta bi shi suka nufi ɓangaren nasu. Tunani Minal ta fara yi akan dalilin neman ta da Abba ke yi. Bayan kamar minti 10 tafiyar sa Abba ne, Minal ɗin ta miƙe ta nufi ɓangaren Abban. A falo ta same su suna kallon labarai. Sallama ta yi musu, kana ta zauna kusa da kafar Abba. Amsa mata Abba yayi da murmushi a fuskarsa. Ci gaba da kallon labaran suka yi ba tare da sun sake yin magana ba. Sai bayan da aka gama labaran ne Minal ta kalli Abba ta ce, "Abba, gani." Rage karar aman magana ya da remote, kana ya mai da hankalinsa ga Minal ya ce, "Minal, dalilin da yasa na kira ki, akwai maganar da nake son na yi da ke." Duk da bata san wace magana ba ce, sai ta tsinci kanta da faduwar gaba. Ya ce, "Minal, kwanaki can baya na miki magana akan ki tsayar da ɗaya daga cikin waɗanda suke son ki, ke ma kuma kika ji kina son sa. Ina fata by now kin tsayar da wanda kike so." Abba ya karasa maganar yana kallanta. Ƙasa ta yi da kanta a hankali ta ce, "Abba, har yanzu ban riga da na tsayar da ɗaya daga cikin su ba, amma insha Allahu na kusa." Murmushi Abba yayi dan ya fahimci wanda suke zuwa gurin Minal har yanzu bata tsayar da wanda take so a cikin su ba. Wannan maganar da Minal ta faɗa masa yana ganin kamar wata dama ce da zai yi amfani da ita wajen faɗa wa Minal ɗin na haɗa su aure da Ahmad ɗin, tunda bata sa soyayyar wani a cikin zuciyarta ba. Kallon Minal yayi wanda har yanzu murmushi ne lulluɓe akan fuskarsa ya ce, "Yanzu mama na duk masu zuwa gurinki da waɗanda suka zo gurina suka nemi izini na, har yanzu babu wanda ya kwanta a ranki? Ko da yake na san mama na tsada ne da ita, shi yasa ma na san duk wanda ya same ta a matsayin mata ba ƙaramin dace yayi ba. Ko Khadija?" Ya karasa maganar yana kallon Ummi. Dariya Ummi ta yi ta ce, "Allah ban dai da son kai, na ga sanya ban yar taka kake yi." Dariya shi ma Abba yayi ya ce, "Ai gaskiya ne Hajiya, Minal ɗin tawa sai mai rabo. Allah dai ya zaba musu mafi alkhairi ita da ƴan uwanta." Ummi ta amsa da cewa, "Amin ya Allah." Duk wannan maganar da sa Abba ke yi, Minal shiru ta yi tana sauraron su. Shiru Abba yayi yana tunanin faɗa wa Minal maganar da suka yanke a kansu, duk da yana da tabbacin Minal ba za ta bashi kunya ba. Ita mai biyayya ce akan dukkan abin da zai bata umarni. Kana ya jagoran numfashi ya ce, "Hafsa." Abba ya kira sunanta cikin taushin murya. Gabanta ne ya ƙara faɗuwa a karo na biyu, wanda ta rasa dalilin hakan. Sannan daɗin daɗawa, ta san in har Abba ya kira ta da ainihin sunanta, to magana ce mai muhimmanci zai faɗa mata. Ta ce, "Na'am Abba." Nisawa Abba ya yi, kana ya fara magana da cewa, "Minal, kullum burina shine na ga na samar muku farin ciki ke da 'yan uwanki. Fata na shine a kullum ko bayan ba raina in samu masu riƙe ku da gaskiya kamar ina raye. Bana haufin mahaifiyarku da sauran 'yan uwa don na san za su riƙe ku kamar ina da rai. Sai dai ina son ki samu abokin rayuwa a zamantakewar aurenku wanda za ku yi zaman so, yarda, kulawa, mutunta juna da dukkan wani abu da zai kawo ci gaba a addininku da rayuwarku tare da wannan abokan zaman naku. Hakan ya sa Minal na zaɓa miki abokin rayuwa wanda nake ganin zai dace da ke, mai hali na gari, nutsatse, mai girmama na gaba da shi. Kamar yadda shari'a ta ba da damar uba ya zaɓa wa ɗiyarsa miji na gari, ina fatan hakan ya miki kuma za ki karɓi zaɓin nawa da hannu bibbiyu." Ya ƙarashe maganar yana kallon Minal. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a